Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu na Ranar Wanka, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, shirin Ranar Wanka dai, kamar da kuka sani, shiri ne wanda ala kulli halin mukan ɗauko al'amura da suka shafi arewacin Najeriya da masana ko kuma waɗanda abubuwan suka shafa, mu tattauna su domin biɗan maslaha. Yau shirin Ranar Wanka ya ɗauko wata magana mai girma, wadda kuma gaskiya mun sha tattauna al'amura wanda shahi arewacin Najeriya da matsalolin arewacin Najeriya, amma dai mu ɗauko wannan kai tsaye da kuma waɗanda muka ganin ya dace mu tattauna, sai a wannan karo muka yi sa'a. Yau masu kallonmu, za mu tattauna ne akan ƙalubale da yaƙi da ta'addanci a arewa maso gabas ke fuskanta. Kuma muna da baƙuncin wani shehun malami wanda shi mutumin Borno ne, kuma makaranci ne, manazarci ne akan al'amura waɗanda sun ka jibanci abubuwa ma gaba ɗaya na zamantakewa. Yau muna tare da Professor Khalifa Dikwa, wanda ke Jami'ar Maiduguri. Professor, muna maka barka da A wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a kunci.
Barka da warhaka. Na'am.
To, ka san in an ce Ranar Wanka, Ba a ɓoye.
ba a ɓoye.
Saboda haka yau muna son mu tattauna.
A feɗe.
A feɗe biri har wutsiya.
Rago dai.
To, rago za a gudu. To, shi ke za mu so mu tattauna akan wannan abu wanda mun tabbatar da cewa da ikon Allah. Zamaninka shehun malami.
Haka.
Zamanka ko mutumin Maiduguri, kuma wanda ya To, kuma wanda ya karatu ciki da waje Najeriya, Zai san abin nan.
Ilimi. Haka.
So kamar yadda ce, muna son mu tattauna ne akan ƙalubale na yaƙi da ta'addanci a arewa maso gabas, wanda za a ce ya shahi jihohin Borno, Yobe, Adamawa da dai sauran wuraren da aka samu waɗannan matsaloli.
Haka ne.
To, kafin mu je ga ƙalubale, mai kallon mu ko kuma mai sauraren mu zai so kila mu fara da shin wannan matsalar ta Borno wadda har ta kawo lalurorin da ake ciki yanzu. Kila mu ɗan yi mata bagire.
Haka.
Wai ya ta fara?
To, bismillahirrahmanirrahim. Na farko a san cewa duk abin da ya shafi Borno ya shafi arewacin Najeriya, domin Borno matsayinta na kaka ta yi matsayin mulki ɗaya har da aka yi sama da shekara 1000 kafin a samu sauran masarautu.
Wasu sarautu.
Saboda haka, ko ma waye ne daga arewaci yake, a cikin biyu ɗaya ko duka biyu, yana da hulɗa kai tsaye na jini ko hulɗa kai tsaye na mu'amalar kasuwanci ko ta addini ko karatun Alkur'ani, inda ake cewar a je gabas a yi karatu.
Haka.
Saboda haka ta'addancin nan ke faruwa, kamar ka faɗi kai tsaye, ba wai abin da ya kasance ruwan dare ba ne. A'a, kirkira ne, an kirkire shi da dadewa ne. Da Najeriya da kuma sauran ƙasashe, duk inda akwai ire-ire wannan ta'addanci, in an bincika, akwai arziki a ƙarƙashin ƙasa ko kuma kai tsaye akwai abubuwan da ina ƙasashen yamma suna iya tasa domin su inganta tattalin arzikin nasu. Saboda haka ya kasance Najeriya da Congo kamar goma Najeriya da to arewacin Najeriya ba za ka kassara ta ba sai ka kassara Borno. Tun lokacin da aka yi jamhuriya ta farko, an so a aiwatar da wannan abun, domin har da yaƙe-yaƙen da aka yi, akwai lokacin da an ce sojoji na sama na Na wancan wanda suka yi fada na Najeriya da Inyamurai.
Oh, da Kamaru?
Eh.
Lokacin da
Na Inyamurai, wato Biafra da ake faɗa.
Ok, wannan na yaƙin basasa.
Ana tuhuman yan uwanmu na kudu suna tuhuma kan cewa malaman Borno ne suka aikata, kan cewa idan aka zo da jirgin sama, gaba ɗaya za a ga kawai teku ne, ba a ganin mutane. Saboda haka dole ne a kassara, a yi wargazar da Borno kafin sauran su biyo baya. Saboda haka a lokacin da aka yi yunkurin juyin mulki da shi aka bi aka kashe ainihin yawancin shugabannin arewa, Bukatansu a ɗora shi domin a Somaliyantar da arewacin Najeriya.
Na wannan lokaci. A Somaliyantar.
Eh, ta koma kamar Somalia ko Yaman.
A'a, to.
Idan aka samu aka daƙile hanyar kasuwanci ko kuma hulɗa kai tsaye da ƙasashen da suke Afirka, da gabashin Afirka da tsakiya da kuma arewacin Afirka irin ƙasar Larabawa, ba shi yiwuwa in ba su hada. Idan aka hada a ce Borno, Yobe na yanzu da Adamawa su ne hanyoyin. Idan aka dase babu zaman lafiya, to Kano kasuwancin nasa ta tsaya. Babu kasuwanci domin sai mutane sun zo za su yi hulɗar kasuwanci.
Kwarai da gaske za su Kasuwanci, eh.
Laifin Kano domin ita ce cibiyar kasuwanci.
Kuma ga
Yawwa, laifin Borno tarihi nata nasa ne akan cewa ita ce uwa baba da mama. Domin dama bukatan a wargazar da duk abin da ya shafi daular Borno, sai a bi kuma daular Usmaniya. Idan aka wargazar da duka biyu, sauran ƙananan nan za su biyo hanya domin su rasa inda za a yi musu mafita, masu nuna musu hanya ta hikima. Shine dalilin da an ce Borno ita ce ta haifi Katsina, har da sunanta nake faɗa muku ta zo, har sunan ma lakabin Diko da Katsina duk da su Zazzau duk da Barbarci ne sunayen. Saboda haka laifin Kaduna kuma ita ce cibiyar arewa, headquarter na arewa, wanda a wajen an yi manya-manyan ma'aikatu inda ake horon ya mutanen na soja ne, police, na duk harkar tsaro da sauransu. To idan aka wargaza ta, za ta iya ta shafa birnin tarayya. Birnin tarayya ta ce domin a buƙatar lokacin ina da dalili an ce arewacin Najeriya tana da gold, tana da man fetur, tana da gas, tana da kuma sauran wanda ita kaɗai arewacin Najeriya ta ishe ta yi kusan kowa ya ce ya kasance miliyoniya.
To,
Yanzu a arewacin misali Zamfara kada idan aka ƙyale ta ta nema abubuwan nata na ƙarƙashin ƙasa, gold, to Zamfara kawai mata isa ta yi ma talauci a Najeriya gaba ɗaya, balle a hada da arewa maso gabas.
Professor, Ka ce ana son a wargaza, ƙoƙarin wargaza arewacin nan.
Na'am.
Shin su wane ke son wargaza?
Su a wato dama abun mamaki shine 'yan boko na kudancin Najeriya sun fi kusa da Turawan yamma fiye da 'yan wansu na Najeriya, duk da cewa a arewa yanzu ita ce Najeriya, kusan kowa in ya zo zai shimfiɗa tabarmansa zai zo na, amma ɗan arewa a kudu sai a ce ma sai an yi mar gori akan cewa ka kalli ƙasar nan ba naka ba ne, domin su ba su san tarihin ba, ba su yi yawo ba. To suna sa 'yan kudun da suke a arewa ba sa jin daɗi su furta wasu kalamai marasa daɗi da sauransu. To sun ga cewa in dai demokratiya harka ce na yawan al'umma, babu yadda za a yi mutumin kudu ya tsaye da wani ya saya takarar shugaban kasa kuma ya ci, babu yadda za a yi. Saboda haka mafita ita ce a wargazar da ita, ta yi ta ji da kanta, so da shi za a samu shiga. Sannan kuma a arewa ne kawai tana iya kalubalantan kowace kasa a duniya, Amurka da Turai, domin an zo an sami arewa da al'adunta da harkar mulkinta.
Da irin komai nata sab, har ma suka ɗauki wasu abubuwan da suka je da su. Kudu kuma an sa su sun wargazar da sun waje road da nasu wanda aka same su na gargajiya, har ma suna jin suna alfahari da abin da Turawa suka kawo musu. Saboda haka kalubalen shine sun fi mutunta Turawa fiye da Najeriya. Kudu maso gabas, tunanin nasu ɗan boko, shi sabanin kudu maso yamma Yarbawa, shi ɗin kudu maso gabas in ya samu abu, ko a ce na aikin da za a yi, ya fi so ne gaba ya fitar da shi, ya tashi ya kai Turai ya aje ya adana su.
To, Professor.
Wasu yamma kuma baya jin shakka, duk abin da sauran Najeriya gaba da za su samu, in za ka miƙa mishi, yana da dama zai yi kawai ya kai ɓangaren sa gaba da ba zai dame shi ba.
Wato kada kowa ya samu.
Yauwa, kai kawai ya samu. Arewa ita ce dan arewa ne kawai, shi tunanin nasa kullum idan ya samu sai ya fara inganta wanda ba 'yan arewa tukuna, ya bar ma nasa a baya. To shi din ne ake cewa duk lokacin da yanzu aka samu mulki din ya koma su yi ma wajensu. Arewa ba kawai an ƙyale ta inda ga an bi an kuntata masa haɗin baki da na waje da sauransu, ana shigo da abubuwa da abun shaye-shaye da manya-manyan bindigogi domin bukatan lokacin da na su a ƙarshen lokacin da aka kashe su Sardauna da Tafawa Balewa da dunna, ba su samu dama ne domin soja matsayinsu na kishin kasa ba su biya nan arewa ne suka karɓe mulki, ba su samu da wannan dama ba.
Amma Professor, muna magana akan harkar yaƙin ta'addanci, kana ganin kamar sun kawo shin shi Muhammad Yusuf wanda zamanto ga tarihi shi aka yaƙi da shi har aka kawo shi da sauran shi, ɗan kudu ne?
Dan arewa ne.
To ya aka yi kuma kana cewa wai mutum
Yawwa, madalla, dama idan ake so a nema ba a hada da mutumin da yake da hangen nesa, yake da hikima. So Muhammad Yusuf da Shekau sai da ake ba su yadda nake fada harka ta bayanan sirri, aka shigo ƙasashen da suke da tattalin arziki da man fetur da gas da sauransu, aka shigo da shi ƙasar Iran daga 1953 zuwa 79, inda juya juwa hali aka kore su. Sai kuma bayan sun bata ta sun zama fasadi, corruption da abubuwa ba daidai ba ana aikata su, an kore su kuma sun shiga ƙasashen musulmi, musamman mata Saudiya. Mutane kuma ba za su iya su san cewa akwai mutanen nan a bayan wanda masu mulki ba a gane ba, sai aka shigar da wannan halayya na in ba irin nasu ba, ba daidai ba, tsananin ra'ayi, sabanin abin da musulunci ya zo da shi, a zo da kowa lafiya. An shigo da manhaja a cikin na karatu da sauran, sai a bada tallafi yaran Afirka su je su yi karatun musulunci, sai su dawo da wannan sananin ra'ayi. Duk abin da hadisin da ka faɗa, in ba su san shi ba, sai su ce maka da ifi ne ko kuma na gargajiya ne, sai a fara fada da dattawan da sauransu domin a samu fada tsakanin musulmai da kansu. Duk manhaja ne kirkira ne aka yi domin a yi amfani da addini ko kabilanci da sauransu inda ba a zata ba. To shi da waɗannan abubuwa kwanan nan ka san wani abu za ka so shi ka kishi. Donald Trump, shugaban Amurka, da bakinsa ya furta sirri akan cewa yana faɗawa ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen da suke da alaka kai tsaye da Amurka kan cewa ku koma ainihin musulunci na kakanni da iyaye wanda Muhammad alaihi salatu wassalam ya yi, ku koma cikin wannan da kuka yi na sanani ɗin nan wanda kuka saya wa Afghanistan da Pakistan ɗin nan, mu muka kirkiro shi.
Su suka kirkiro shi?
Ya haka muka kirkiro shi. Ai shi wanda sakatare na lokacin na harkokin waje, Hillary Clinton ma ya ta faɗi yadda suka kirkiri Al-Qaida, suka yi a gabas maso tsakiya da sauransu, yadda suka shiga Libya da sauransu. Saboda haka in akwai duk inda akwai tanadi, idan aka ƙyale su an samu gwamnati ta ƙwarai, to suna iya samu turawa da za su zo su neman abinci. Saboda haka lokacin ina karatu a Turai, a Paris, 1984, Malam da professor ita ce ta faɗa mun, kai da daga arewa ga da na sani, gashi gashi sirrin da yake yi, saboda ku faɗa wa mutanen ku su raba mu, mu daban, gwamnatocin namu daban, ga abubuwan da aka tanadi.
Su malamai daban, su gwamnatocin su daban, manohin gwamnatocin daban.
Eh, malamai na ci suna yi Abubuwan da ba daidai, kuma talakawa ba su san wannan abun da ƙasar Faransa misali take yi a ƙasashen waje.
To, kamar da kace, professor, abubuwan sun taso a hankali, kuma har suka girma, kuma ga mun da mutane, manyan mutane masu ilimi da sauransu. Wai aka yi aka bari abin nan har ya girma hakan ga?
Ba a yi.
Ba a yi tunani?
Ba a ƙyale duk mai wanda yake da tunani, yake da kishi ya zama ma minista. Babu, musamman ministar harkar waje da ambassador da ministar na cikin gida da duk, ba a ma ƙyale su, domin idan aka yi nominate akan cewa ana so a ɗauke su minista, sai mutanen waje ɗin nan sai su leka a cikin harkar tsaron nan su bata fayil din mutum akan cewa yana da rauni, yana barna barna, kuma balle ba ba za ka ma gani ba, balle ka ce ba haka ba ne, ka kalubalance su, sai a kai akan cewa security report kana da laifuka kaza da ba kar a ɗauke ka, sai a samu mai rauni wanda kuɗi zai iya sa shi ya canza akida, ko kuma yana rauni na wajen sha, wajen barasa da sauransu, wanda zai iya fallasa ire-iren su ne. Saboda haka ni na yi karatu din kuma training da na samu lokaci har aka yi mana exam ɗaya biyu ma, yadda za a yi waje da ni da kuma mutanen China da sauransu, waje da mu, a bar kawai Yahudawa zalla ne su yi wannan abin. To, duk lokacin da aka yi exam ina shan gabansu. Ba an yi na gagare su. So na ba su magana, na faɗa musu cewa ai ni ko na gama makarantar ba komawa zan yi ba, saboda haka zan zo na tallafa masu, sai sun sake. So da shi sun suka ƙyale ni, suna faɗa mun sirri akan cewa na an hore ni yadda mutum ya yi rubutu ko a cikin signature din shi ba zan iya gane wani irin mutum a tabi'arsa.
To, wai can mu koma Borno, Professor. Ya aka yi gwamnatoci suka bari har matsalolin da suka girma, kuna zanne cikin gidajen ku kuna al'amuran, sai Borno ta koma ko har da sarakuna sun shiƙa?
Yadda minista na faɗa, yadda minista sai an tabbatar mutumin mutumin ƙwarai ba za a yi ba.
Ba, ai ba Gwamnoni.
Har gwamna ma, kuma lokacin demokratiya na ake waɗannan ta'asan, lokacin soja ba a yi. Ka gane? To, lokacin demokratiya na sai a ba wanda za su iya su yi amfani da shi ya bata tafiya, sai su ma su saya mishi, su bashi kudade ya yi kamfen, ya ci zaɓe. In ya hausa su jama ga buƙatar mu ta wajen da aka shigo mana da su. Kuma ana ba su list din mutane masu sanayya sosai din, kar su yarda su sa su a cikin gwamnati, so samu mai su mayar da su babu a ƙasa, a bayan ƙasa. Saboda haka aka shigo mana da dadewa ne, da dadewa ne ake an fara da shin a mayar da ya za a yi talauci ya yi katutu. Sai da aka yi amfani da ƙasashen renon Faransa da Kamaru da sauransu, aka daƙile hanyar ruwa wanda zai su zubo a cikin tafkin Chad nan, aka daƙile da dam dam, manyan manyan dam wanda ba a buƙata.
To, kana son ka ce min yanzu shi tafkin Chad da ya bushe kenan da gangan ne aka
Da gangan da mutum ne, ba kawai na wato canjin yanayi ba ne, a an daƙile su. Faransa ne ta tilasta wa ƙasashen nan sun yi dam dam din domin a sa talauci ya yi yawa lokaci da wanda mutanen da masu kama kifi, masu noma da sauransu su rasa abun yi, su fara idan aka shigo musu abin da za su kwankwaɗi su ji daɗi, a shigar da abin kwankwada irin su a ICD ɗin nan da sauransu. Daga ICD a fara ba su abubuwa kaɗan kaɗan. Daga shi sai a sa musu, a turo yaran da masu tsananin ra'ayi na a yi musu wa'azi, su fara zagin gwamnati kai, sai a samu ta wajen ne. To, shi ne kuma mahaddasan Qur'ani kuma a maimakon a da ake ba da mutum yana so ya karanta mishi Qur'ani yana iya ya ce 3,000 ko 5,000, suna ba manyan malaman na a ba su 30,000 zuwa 50,000. Ashe kuɗi ya samu ta wajen da ake ja su su je lecture din Muhammad Yusuf da sauransu. Lokacin da Muhammad Yusuf ya gano cewa wannan abun fa ga manufan nasu, suka ce za a fara yaki, jihadi. Kalmar jihadi ma bai kamata a yi amfani da ita yanzu, domin yanzu akwai rediyo, akwai talabijin, akwai jam'iyyu. Jihadi da ake faɗa na lokaci alaihi salatu wassalam din, lokacin shi Masu bautan gumaka da sauransu da Yahudawa lokacin ba sa ji, suna ji da kansu akan cewa ya za a yarda a shigo musu da wani sabon addini kuma a ƙyale su. Saboda haka yarda alaihi salatu wassalam ya sara ku yaki Yahudawa da ma lokacin ba wai kawai ne domin, ba wai domin addinin su ba ne, a'a, duk yarjejeniyar da aka yi ana juwa baya, suna neman a afka musu. Sun ga cewa babu zaman lafiya a Madina, mafita ita ce a fitar da su daga wajen. Shine ainihin maganar jihadi. Da lokacin ai babu rediyo, babu talabijin, babu waya, balle ma a ce ga abubuwan da ku yi amfani da Taura da littafin da kuka sai da sauransu.
Profesa, Mu komo nan dai a arewa maso gabas.
Na.
Shin matsalar ga an daɗe ana yin ta. Mun ji shugaban ƙasa tun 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 ya ce an ƙare, an yi da kalmar Turanci, an yi degraded ɗinsu. Amma har yanzu muna jin wani bisa taso su so su yi abin wani ke faruwa.
Degrading ɗin nan gaskiya ne degrading, domin a da sun kama ƙananan hukumomi kusan 17. Kuma waye ne ya buɗe hanya? Lokacin ƙarƙashin shugaba Obasanjo ne. Sai da lokaci ɗaya ya kori manyan sojoji da polisawa da wanda suka iya harkar tsaro ɗin nan, ya yi musu ritaya. Kawai ne a zuwa a zauna a kirkiri wani abu a daura wa mutum a yi masa ritaya da tsaro ba tare da hakki ba. Yana musu ritaya, sannan kuma makamai da suke arewa, musamman ma a Borno nan, an doko su an kai su kudanci, har ma wasu sun yi tashi a Lagos a cikin barikin soja da sauransu. Ta wajen ne Boko Haram ta samu ƙarfin shigo. Ashe da mutanen cikin gwamnati ne aka yi wannan abu. Kuma ƙasashen yamma suna da dama a lokacin. Turawa ba su san menene dalilin da 'yan Afirka suna kuraruwa zuwa Turai ba. Yanzu ne suka gane akan cewa gwamnatocin nasu kamar na Faransa, na Birtaniya, ba su bari akan mutanen Afirka su samu gwamnatin ƙwarai su zauna su tsuguna a gida. Saboda haka yanzu ta haka da Turawa suna taimaka ba, suna fallasa abubuwan da gwamnatocin nasu suka yi. Sai lokacin da mun ya gane akan cewa yana neman ya fita ce a nan baran, sai aka yi amfani da dama idan suna shakka kan cewa wanda aka ɗaura mishi shugabancin abin ta'addanci daga baya, da mai ba za ka sani ba sai daga baya ne. To in sun ga cewa yana da yawa, yana da akida cewa na zaman lafiya, sai za su yi amfani da ɗaya daga cikin wanda suke tare da shi a bayansa. In sun samu ɗaya, sai su hada su fada, ko su raba su zama ɓangare, ko kuma a yi babu da shi ya zama babu, na biyun ya hau domin a fara wannan abu. Saboda haka tun da aka fara, ina faɗa maka, akwai mutanen da suka cikin gwamnati suna tallafa su, kuma duk sirrin da aka fito, ƙananan masu wato bayanan sirri din, idan suka yi submitting suka ba da shi, manya suna sa su a cikin drawer, ba a aiki da su.
To me za ka ce bisa ga wasu ma suna ganin cewa abin da ya sa wannan yaƙi ya tsawaita, su sojojin sun maishe shi kamar kasuwanci, ko kuma a'a ma jami'an ko kuma gwamnatoci sun maishe shi wurin kasuwanci?
Na dama jiya din a cikin taro din na faɗa, kuma wannan abin na faɗawa taron soja da sauran hukumomin tsaro, ina yawan su faɗa musu akan cewa wannan yaƙin nan yaƙin sunkuru ne fa. Ana iya shigo da malamai na wannan ilimin yaki da ta'addancin nan na yaƙin sunkuru, ko operation kamikaze da Faransanci ake faɗa, ko guerrilla warfare, a shigo da malamai wannan daga ko ƙasashen da suka sha fama da wannan, daga ko Somalia ko Afghanistan ko Iraq ko Syria, a shigo da su su koya ma sojojin namu wanda ba su san wannan halin nan, ba su san shi ba. A Afirka gaba ɗaya, ƙasar Chad ne ta iya wannan yaƙin sunkuru. Ana iya ma shigo da su su koya ma. An yi burs da wannan abun domin akida ce. Lokacin shugaba Obasanjo yana so a arewan nan da ta zama cikin wani halin yanayi. Dama dama shine lan ɗin na ai da Larabci lan ɗin lan tarda anka yahudu walan nasara, ai abadiya ce, babu dama, an ba su dama ya yi wa ya
Yana ka ce Obasanjo Obasanjo ya kawo, an yi Obasanjo ya kawo, an yi
Obasanjo ya yi ɗaya.
An yi Yar'adua, Jonathan ya to, yanzu kuma shugaban ƙasa ɗan arewacin Najeriya. Me yasa har yanzu?
Za mu zo Za mu zo a kan cewa lokacin Obasanjo ya yi wani abu mai kyau guda ɗaya, tara kuma marasa kyau.
Me yasa har yanzu?
An zo lokacin ƙarshen tsaye guda ɗaya.
Guda guda Tara ba su da kyau.
Yawwa, tun da 'yan arewa suka taru a kan cewa babu dama a yi a zauna lafiya, tun da an ga cewa kamar an yi musu zalunci lokacin da Abiola ya kama hanyar cin zaɓe aka rusa shi, to a ba su dai su nemi wanda za su yi. Mutane biyun duk aka kirkiro su daga waje, ba Yorubawa ne suka zaɓe su ba. Shi Olu Falae da shi Obasanjo. Olu Falae shine sakatare na gwamnatin tarayya a ƙarƙashin Janar Babangida. Yana shigo da akida ta waje ɗin nan na son rai da sauransu ta wajen nan. Saboda haka kuma an hana sauran mutane su yi takara. Aka samu Obasanjo. Tunani cewa da shi za a yi amfani. Yan arewa kuma tunanin nasu, tunda a baya 1979 ma shine shugaban kasa na soja ya mika wa shugaba Shagari, wannan ma ba zai ci amana ba. To ana shiga haka abubuwan ta juye, ya zama wani abu. Saboda haka shi a ƙarshen nasa sai da suka yi amfani da shi ma yana so din, sai shi ne ya nemi a ɗan arewa da ba shi da isasshen lafiya, shugaba Umaru Yar'adua. Suna rahoto cewa ba zai ma rayu fiye da wata 3 zuwa 6 ba. Allah ne ya ba shi tsawon rai har ya warware abubuwan da suka sassayar ma mutane. Harkar lantarki sun sayar, harkar komai suna so su sayar, har gidajen da 'yan majalisu suke da su, Obasanjo ya sayar da shi. Saboda haka Allah ya bashi tsawon rai ne. Da a ce shugaban Yar'adua ya rayu, da arewa da ba za ta zama haka ba. Shi kuma bayan wannan kuma shi ne Obasanjo da mutanen nasa na waje su suka kawo Jonathan din, wanda bai san komai ba, matsayinsa na deputy governor ya zama governor da sauransu.
Gaskiya, to Allah ya kyauta. Profesa, mun ɗauko maganganu gashi kusan har mun, amma dai gaskiya lokaci ya muna halin na, saboda hakan ga masu kallon mu da sauran mu, kamar dai da kuka gani, yau mun tattauna ne akan ƙalubalen yaƙi da ta'addanci a arewa maso gabas, wanda kuma muka tattauna tare da Profesa Khalifa Dikwa. Profesa, muna godiya.
To, masha Allah, masha Allah.
To, masu kallon sauran mu, yau muka zo nan muka zo wannan ƙarshen wannan shiri namu na Ranar Wanka, wanda ni Anthony Musakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Mu haɗu wani sati inda kuma za mu ɗauko wata lalura, wata magana, wasu abubuwa suka shahi arewacin Najeriya domin mu tattauna kamar yadda muke so. Mu dai burin mu koyaushe shine a samu maslaha da za a samu ci gaba na arewacin Najeriya. Kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawo.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.